Ai ni inda zaka tambaye ni, ba taɓa yin mataimakin shugaban ƙasan da ya ba wa arewa gudunmawar da Atiku ya bayar ba.
Me yayi?
Atiku shine wanda ya kawo abin da 'ya'yan talakawa suke amfana, suke cin gajiyarsa. Wai ɗan jarida, me kake so? Menene zai kawo bunƙasa tattalin arziki? Manyan 'yan siyasar mu, in dai wannan siyasar da gaske suke yi, dan talaka suke yi, dan ci gaban Najeriya suke yi, Atiku Abubakar shine mafita ga wannan yanayin da ƙasar nan take ciki. Shi wannan Peter Obi ya haƙura ya zo ya yi mataimaki.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
Mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Abba
To mu ɗan jarida, damuwar mu bai wuce damuwar ƙasar nan ba. Damuwar mu bai wuce damuwar halin da ƙasar take ciki ba. Idan a da abin da yake damun ƙasa talaka yana ganin bai dame shi ba, ƙasa ce, to yanzu an kai matakin da wannan bala'in da wannan damuwar da wannan masifar da aka jefa ƙasar nan da arewacin Najeriya ya zo ya shafe mu. An kai matakin da a yanzu yara mata 'yan shekara 8, shekara 6 suna yin bara. Bara irin na tuwo wanda almajirai suke yi a cikin gidaje. Ta yaya za mu kuma wannan abin yana damun mu, ta yaya za mu yi kuma mu samar wa kanmu mafita? Mafita ba da kake ganin ta, ɗan jarida, ba wai kullum mu zauna akan teburin mai shayi muna surutu muna cewa an jefa wannan ƙasar a cikin wani hali ba fa shine mafita ba fa. Mafita shine ni da nake wannan maganar, da kai da kake saurare na, da kai ɗan jarida, mu yarda da cewar za mu iya sauya Najeriya, mu yarda da cewar za mu iya ba da gudunmawa wajen kawo sauyi a cikin wannan ƙasar. Amma duk lokacin da ya zamanto tafiya, al'umma ta ɗauki cewar tafiya akwai masu ita, matasa kullum suna ikirarin su matasa ne, amma ba su ɗauki tafiyar a matsayin tasu ba, to ina tabbatar maka ɗan jarida, wahalhalun wallahi wahalhalun da za mu tunkara a ƙasar nan, in dai wayannan mutanen suka ci gaba da wannan mulkin, in dai wannan mutanen suka ci gaba da wannan mulkin, wallahi gidanka na ƙasa baka ci abinci ba, amma wallahi sai ka fara biyan kuɗin haya gidanka da kanka ba. Amma mu abin da ya sa muke jin hankalin shugabanninmu, manyan 'yan siyasanmu, in dai wannan siyasar da gaske suke yi, dan talaka suke yi, dan ci gaban Najeriya suke yi, Atiku Abubakar shine mafita ga wannan yanayin da ƙasar nan take ciki. Shi wannan Peter Obi ya haƙura ya zo ya yi mataimaki. Su kuma sauran da suke garaji
Matashin take buƙata kuma kana magana.
Kana maganar matashi, ja da wannan gwamnatin ta Asiwaju, wallahi sai Atiku Abubakar. Zan gaya maka, kar ka ɗauka cewa za a kada wannan gwamnatin na Asiwaju cikin sauƙi. Ba ƙaramin abu ba ne, ɗan jarida. Abu ne wanda muka sani, mu 'yan siyasar nan ne, mun san yadda ake ƙwatar goruba daga hannun mai ake cewa, ba abun wasa ba ne ba. Wannan aikin da kake gani na shugaban ƙasa, na yin shugabancin ƙasa, ba ƙaramin abu ba ne ba. Mun ɗauki Atiku a matsayin masanin tattalin arziki. Muna da yaƙinin cewar Atiku duk wata kujiba kujiba, duk wani makirci na wayannan mutanen, Atiku yana da experience, Atiku yana da ilimi, Atiku yana da gogewa, Atiku ya daɗe da wayannan mutanen kuma ya san wayannan mutanen, ya san yadda za a yi wannan harkar. Amma matsalar
jam'iyyar taku take ta ɓaɓɓarke a wannan
Ai maganar da muke kenan. To ai aikin su ne, ai aikin su ne, su suka aiko virus. Wannan virus din na Abuja ya zo ya sa jam'iyyar APC virus. Shi ne fa ya zama virus fa, yake amfani da 'yan arewa, yake cutar da jam'iyyar, yake cutar da arewacin Najeriya. An cutar da arewa, an mai da arewa ba, amma mutanen arewa sun kasa ganewa, mutanen arewa sun kasa fahimta. Wannan tafiyar ta siyasa ta 2027, ɗan jarida, ina jan hankalin matasa su waye, su fara ɗaukar ta tun yanzu. Duk wanda ya ce maka wai siyasa 2027 bata zo ba, wannan zance yake. Siyasa ta zo. Tun yanzu ya kamata a fara wayar da kan al'umma, tun yanzu ya kamata a fara nuna wa al'umma abin da ya dace su yi da yadda za su yi.
Mu wayar da kan al'ummarmu, mu wayar da kan mata, mu nuna musu yadda za a yi zaɓe, mu nuna musu muhimmancin mu saka Atiku a gaba, Arewa da Najeriya ta dunkule ta ce Atiku take so. Ku kuma wayannan da kuke neman shugaban ƙasa nan da masu neman shugaban ƙasa na neman suna, da yawa akwai wanda sun san ba za su iya ba. Da yawa wallahi akwai wanda ƙuri'unsu ba za su iya wuce iya jihar su ba. Ba wanda zai iya, amma sai ga mutum ya zo ya ce ya buga banza, shi ma shugaban ƙasa. Zone ɗinsa ma ba zai iya ci ba, amma shi ma shugaban ƙasa. Ya kamata kowa ya koma ya zauna a matsayinsa, mu taimaki ƙasar nan, mu taimaki Arewa, mu kawo sauyi Arewa, mu kawo ci gaba wa Arewa, yaranmu su samu abin yi, iyayenmu su samu sauƙin rayuwa, harkar lafiya, tattalin arziki. Ainihin da zaka tambaye ni, ba taɓa yin mataimakin shugaban ƙasan da ya ba wa Arewa gudunmawar da Atiku ya bayar ba.
Me yayi?
Atiku shine wanda ya kawo abin da 'ya'yan talakawa suke amfana, suke cin gajiyarsa. Wai ɗan jarida, me kake so? Menene zai kawo bunƙasa tattalin arziki? Me zai kawo ƙarshen ta'addanci? Menene abin da zai kawo wannan ta'addanci da yara da suka lalace ɗin? Rashin abin yi ne. Ai da a ce duk wani ɗan siyasa in ya samu dama zai yi irin abin da Atiku ya yi, zai kawo ci gaba irin wanda Atiku ya kawo, to ina tabbatar maka wallahi da yaranmu da yawa sun tashi daga zaman kashe wando.
Baka faɗa abin da ya ba.
Abubuwa da yawa. A lokacin da Atiku yake mataimakin shugaban ƙasa, ɗan jarida, kana da masaniya akwai gwamnoni da yawa da ake take musu a arewacin Najeriya su kawo wani ci gaba a arewa? Akwai abin da ai ba komai ba ne a tsari na gwamnati za a ce maka kawai wannan mataimakin shugaban ƙasa ne, ba komai ba ne ba. Ya kamata mu yi kan adalci.
Amma yanzu idan za ku fito tallan Atiku Abubakar a shekarar 2027, da me za ku fito ku tallata?
Ai da abu da yawa. Masoyin Arewa, masoyin Najeriya, wanda ya taimaki Arewa, wanda ya taimaki Najeriya, wanda ya ba da gudunmawa, wanda ya yaƙi da zaman kashe wando, wanda ya taimaki addini a ɓangaren addinan nan ya musu hidima, wanda ya a sanadinsa mutanen da suka samu scholarship suka zama mutane. Shi ba Atiku ba ɗan tallan siyasa ba ne ba irin wayannan 'yan tallan jika kan masu neman suna a iya ɗan wajen ɓangare ɗaya. Ka gane ba, Atiku ƙasa ne, international ne. Amma kai ɗan jarida kun kasa fahimta, kun kasa ganewa, sai ku dinga magana wai mai Atiku yayi. A nuna min wani mataimakin shugaban ƙasa ne zaka ga titi kilomita 100 a ci shine. Ka gaya min, ɗan jarida, gaya min, akan Atiku aka fara mataimakin shugaban ƙasa? Wai sai yi magana ya ce Atiku mai duk yaran nan da Atiku, ƴaƴan mutanen nan da ya ɗauka ya ba su abin yi, duk marayun nan da Atiku ya ɗiba aka ba su scholarship, duk da haka ba ku gani ba. Me kuke so Atiku yayi? Da san Najeriya da ƙage da waye ɗin Najeriya nan, banda yana son Najeriya, banda a Najeriya ce a gabansa, banda yana so a samar da mafita. A Atiku dan kasa ne ba zai zo fito takarar shugaban ƙasa ba.
A shekarar 2027 a wace jam'iyyar Atiku Abubakar zai fito takara?
Kuma yanzu duk masu ne Muna nan al'umma, mu dai abin da muke so shine a haɗa kai, a wayar da kan al'umma. Ka gane, ɗan jarida, al'umma ta yadda da cewar wannan abin da yake damun ƙasar nan ya shafe ta. Kar ka ɗauka cewa wannan abin na shugabanni ne, kar ka ɗauka cewa mai neman shugaban ƙasa shi kaɗai ne wannan abin zai dame shi. Mu ne fa muke kwana ba mu ci abinci ba, mu muke tashi ba mu ci abinci ba, mu ne ƴaƴanmu ba sa zuwa makaranta, mu ne muke kai iyalanmu asibiti babu magani, mu ne muke tafiye-tafiye a by road, hanya babu kyau, babu tsaro, tattalin arziki ya lalace. Abin da zaka je ka yi shi da 10,000 ya zama 100,000. Ɗan jarida, da mai neman shugaban ƙasar da muke ganin zai ceto ƙasar nan, da mu da muke shan wannan wahalar, gaya min wa ya kamata ya fi ba da gudunmawa? Ya kamata al'umma su gane, idan mutum ya fito takarar shugaban ƙasa, idan mun ga ya dace za mu yi sa mu taimaki ƙasar, mu gane za mu taimaki kanmu. Wallahi ɗan jarida, idan mun yi Atiku mun taimaki kanmu. Ba wai dan muna son Atiku muna ganin ya fi kowa ba ne, ƙasar muka kalla, ƙasar muka kalla, muke tausayawa kanmu, muke tausayawa ƙasar, muke tunanin mahangar ƙasar, muke tunanin makomar ƙasar. Wannan shine abin da yasa kaga mun dage muna jin hankalin al'umma, mu taimaki kanmu, mu taimaki Najeriya.
Maganar haɗin kai na jam'iyya ne ma na ce wace jam'iyyar ko za ku zauna ku haɗa kanku jam'iyyar PDP ku dawo
Jam'iyya jam'iyya, ɗan jarida, tana nan. Al'umma a yanzu dai muna matakin PDP, kuma muna fatan duk abin da zai zama mai kyau, su manyan idan sun gani inda wani abin da ya dace ko wanda za a yi haɗaka, wanda za a ceto ƙasar, wanda za a fitar da ƙasar nan daga hannun mutanen, to daga wannan mutanen, to mu duk wani gudunmawa da ya kamata mu talakawa, mu na ƙasa, mu bayar domin a ceci ƙasar nan, ɗan jarida, a shirye muke. Kuma muna wayar da kan al'umma, al'umma su sani wannan halin gabaki ɗayan mu muke sha, da 'yan siyasa Da wanda ba 'yan siyasa ba, da nasu da wanda ba nasu ba, dukkanin mutane muke shan wannan wahala. 'Yan jarida, abin nan ya yi wahala, abin nan ya ta'azzara. Ka bi manyan tituna a ƙasar nan, za ka ga mutane fa tafiyar ƙasa suke yi ba. Yanzu ba za ka ga mutum ɗaya fa zai ma tafiyar kilomita 10. Ina aka taɓa wannan zamanin? Ina aka taɓa wannan zamanin? Tun a zamanin shekaru 100 rabon da al'umma ta fuskanci irin wannan wahala. Mutane ba sa iya biyan ma transport su hau mota. An kawo muku fetur yayi tsada, yanda za ku biya kuɗin ku siya ko ku biya transport ba kwa samu. Mutum ya tashi bai ci abinci ba, ya zai iya biyan transport? Ga 'ya'ya marayu, ga 'ya'ya mutane, ga waye, duk za ka ga al'umma, ƙasa babu tsaro, ƙasa ga yunwa, ga abubuwa. So muna roƙon al'umma mu haɗa kai mu ceto ƙasar nan, mu haɗa kai mu ba kanmu gudunmuwa, mu haɗa kai mu ba kanmu shawari mai kyau, da 'yan siyasa da wanda ba 'yan siyasa ba, wajen ganin mutanen nan a 2027 mun canja su. Na gode.